Ake kuskure kenan. Idan aka yi aure, namiji na da mata sai ya kara mata. In ba zawara ne, kwana nawa zai yi wurinta? Uku. Eh, kwana nawa? Uku. In budurwa ne, yayi nawa? Bakwai ɗaya. Bayan ka yi bakwai dayanka, bakwai ta cika, yanzu ya dai daga koma wurin gida ne. Eh, munan yana gama bakwai sai ce ayyo me bakwai ya cika, yanzu dan koma me wurin uwar gida. Shari'a ba haka ta gwada ba. Abinda shari'a ta gwada, bayan ka gama mata bakwai ɗayan, sa aje amaryan da uwar gidan. To jiya ke kada ce, amma yanzu ku nawa ne? Ku biyu. Yanzu kwanan nawa kuke so a muku? Matan ke zaba, ba mazan ba. Matan su da su zaɓe kwanukan da suke son me a musu. Haka shari'a ta faɗi, ba hannun maza ba ne. Ko ina cikin karatu haka take bayan Allah. Sai matan su ce maka a muna kwana nawa? Biyu biyu. In suka dace kan kwana biyu biyu, kwana biyu biyu me za a yi? In suka dace kan me kwana ɗaya ɗaya, kwana ɗaya ɗaya me za a yi? Kai, wasu malama suka ce suka dace kan awowi, misali in kai awa 12 nan, ka zo kuma ka yi awa 12 nan, haka za ka bi bayan Allah. Haka maluma suka yi bayani. Sai ya dace bayan ka gama kwanan wurin amaryan, shi suka dace to yanzu a yi ta mana kwana nawa? Biyu biyu. Za ka je ka kwanta wurin gidan ne? A za a yi kuriya ne, kuriya za a yi a zaɓe inda mai za a kwanta. Nemi takada biyu, eh, ka zana kwana kan guda guda, ka zana komi, she ka jefa. Sai ana jefawa, wanda kai bakwai da ya wurin ta nan, she ta zaba kwana, za ka yi kwana kuma biyu wurin ta ne. In war gidan kuma ta zaɓe empty empty, ta da ta kwanta ranar bayan Allah. Abinda shari'a ta gwada kenan. Amma ba ana gama misali kwana uku ko bakwai ba da ai na gama naki. A yanzu ka gama wanga hakki ne Allah me ya bata nata ne. To yanzu za ka raba kwana bayan ka gama wannan hakki da Allah ya baka. Kwanan sha aje amarya me dawuwar gidan, a dace kwana na kuke so. In ka ga gamawan kuma an raba fada, sai ka me ka zamna da wanka gama da ita. Yanzu mun gama aure, yanzu jiya ke kade ce, amma yau mu biyu ne. Yanzu kwana nawa da su kike so mu yi, ko ba haka na ba? Eh, in wanta ce ina son kwana biyu, sai wan kuma ta ce tana son kwana nawa? Biyu. She a dace a jefa kuriya a ga inda da so ma kwana. Aka shari'a me ta faɗi bayan Allah. Allah ya sa mu dace bayan Allah. Al'umma Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi yasa kwanan wajibi ne a yi rabon me kwana daidai, a yi rabon kwana me daidai. Bayan ka ba su wurin kwana, ka ciyar da su, adalci dole ne a yi adalci wannan wuri. Bai kana ciyar da wanga abinci mafi tsada, she kana ba wan abinci mai araha. Kusa halin wasu maza kenan ko? Ranar da shi wurin wanda ya fi so, zai kaga ya sai wan, ya sai wan, ya sai kayan lambu, fruit, ko ba ka nan ba, ya sai gasasshen kaza, ya sai wan, ya sai wan, ya sai wan, she kawo. Ranar da shi bayan Allah inda bai so, ranar da ya je ta zagin John Muhammad, tun da ya hau presidentin Ghana, Ghana bai tafiya, kuma kuɗi na aljihun shi. Inda za ka sai kayan lambu da kayan daɗi daɗi bayan Allah ka kai wanga gida, eh, haka kuma da ka sai ka kai me, ka kai wanga gida. Adalci kenan bayan Allah. Amma abu guda ne Allah bai sa wannan adalci annun maza ba, baka iyawa, shine bai ba dole ne sai ka so su duka daidai wa daidai ba. A ko ya za yi, akwai wanda ka fi so me fiye ga wani, amma ana bayyanarwa ba bayyanarwa ba me ba bayyanarwa. Saboda so tari bayyanarwa yana kame, yana kama masala. Saboda matan ku da kan kusa halin ku daban-daban ne, ko ba haka nan ba? Wata ko yaran ka ya bata ta maka magana mai daɗi, wata ta maka abinci mai kyau, da ka gane ta ko yaran ka ya bata ta kwantar maka da hankalinka, ko ba haka nan ba? To ga wata kuma kana zuwa bayan Allah an bata maka rai wurin aiki, magana da ta dunkule kuma ta jefo maka kamar bayan Allah ka jefa kanka sama ka mutu.